Alaikum salamu alaikum. Wai dan uwanka ya gudu.
Ban gane dan uwana ba. Uwana ne ba ga miki dan uwa.
Ka gaya min cewa dan uwanka ne. Na kwaci kuɗin mutane na adashi, na bashi kuɗin sannan ya gudu. To wallahi sai ka biya ni.
Ni ba san shi ba. Ban san shi ba ba.
Sha!
Wa ba.
Ce mun baka san shi. Baka isa ka ce baka san shi ba. Ce mun kai kanin ka ne. Shi yasa na sa shi adashi. Kuma na ɗauki kuɗin mutane na bashi. Wallahi baka isa ba Bosho. Kai za ka biya ni kuɗin da.
Ki yi haƙuri. A gidan nan kika san shi, don haka billahi da sai ka haɗa duk kuɗin jama'a.
Salamu alaikum wajen laku-laku na. Waya ta ya karɓa cire tun da wayan zamani.
Ke ma ya yashe ki?
Da ya kiya. Kullum
Kuma kai ne ka buga ni cewa kana faɗa cewa yaron nan ƙanin ka ne? Ka je har ƙofar gida ka same ni cewa in taimaka in sa shi a dashi a kwasa a bashi yanzu amma kana ce mun baka san shi ba, to wallahi Bosho baka isa ba.
To ni wallahi babu ruwa sai an biya ni waya ta ko a yi ɗan ƙaramin dan zuwa gidan nan.
Malama gyara bakin ki da wa za ki dambe? Da Sahara.
Da wallahi nan dan ba. Ki shi ya wala su ya.
Ai wallahi tallahi na rantse da Allah ko ita za ta hakura ni ba zan hakura ba. Sai ka tattara min kuɗi na ka bani.
Iskanci ne, ba wani abu ne, iskanci ne. Don iskanci ne, ba wani abu ne.
Gwara da kai musu.
Eh, shi zan eh, iskanci ne.
Gwara da kai musu.
Wallahi Allah.
Ina ga Faɗa kana faɗa gwara da ya maka.
Yanzu abin da yanzu abin da za a yi. Ni yanzu na yi jama'ar da idan an tambaye ki ina nake ki baki sani ba.
Gwara da ya maka. To shi.
Na tafi jama'are ko ko Babaldu.
Tafiya kenan. Amma ni ma idan na ji 'yan sallama sun yi yawa, zan rufe gida a san inda nake.
Ke ki gwaran. Ke ki gwaran.
To,
Ko ki gwaban da zaki ki Gombe.
to, sai ta kama dai za mu yi magana.
Eh. Ni ne shi da kawai hawo da.
To tafiya kenan? To, ɗan iska.
Baƙon Bosho ya zo da salonsa.
Na auri yarinyar. Ai wato babban burina a rayuwata wannan rana ta tabbata a ce yau ni ga ki a matsayin mata. Baki ji daɗin da nake ji in na tuno wannan rana ta kusa zuwa. Yadda na san ki da tarbiyya na tabbatar na same ki a matsayin mata. Kai, Allah Allah Ubangiji ka nuna mana wannan rana. Yau a ce ga ni ga ki Jamila mun zama mata da miji kuma mai rage mana a cikin duniya. Ke ni fa a gidanmu har an rasa kaina da saboda inda na shigo Jamila, inda na yi Jamila, da an ganni kawai Jamila. To Ubangiji Allah ya cika mana burin mu Jamila. Ga Jamila ga Jamilu habawa.
Wallahi sai ga kamar zuga na.
Kai wayyo Allah na. Ubangiji Allah ka nuna mana.
Da isa wannan wallahi.
Wa ni ai in dai ni magana har zuciyata a faɗi haka. Ai babban burina a kin zama mata. Mun kasance a matsayin mata. Ba ƙaramin daɗi ba ne. To ɗan yawan murmushi mana. Fatan mu dai.
Alaikum salamu.
Allah. Na ga su Hajiya Ladi masu dashi. Hajiya Ladi uwar dashi. Hajiya Ladi ya na ganki shiru yau jikin naki. A mace haka kaman banda damuwa.
Ai kwa da damuwa. Hankalina ne a tashe. Na mulmula kuɗi na bawa ɗan gidan Bosho wani baƙon shi shine ya gudu da kuɗin mutane? Kuɗin dacin mutane?
To ni dai ba wannan ba. Zuwa ne kuɗin dashi na. Na ga kwana biyu an yi ɗauka shiru. Baki bani ba. Shi ne na ce bari in lallaɓo in zuwa ƙundige a miƙa min a hannu.
Yanzu baki ji abin da nake gaya miki ba? Baƙon gidan Bosho na mulmula kuɗi na bashi ya gudu ya tafi da kuɗin mutane. Abin da nake gaya miki fa kenan.
To ni ina ruwana da bakon bosho. Ko bakon soɓo ne ba ne ni ina ruwana. Ni da kuɗi na na mulmulo na kawo miki kuma ki mulmule ki bani abuna kawai shine magana. Ina ruwana da kwashe-kwashen ki. Yace kike zuwa ki kwaso inda za su zo su zame miki fitina. Don haka ni dai kawai kundige kuɗi na ki kundiga min a hannuna in tashi in yi gaba. Ina ruwana.
To ai dama haka ne. Dama haka ne. Kuma butulci ba inda ba a yi. Dashin nan Ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ba so uku ba mun yi da ke. Kullun yabo kike yi. Yanzu kin zo na gaya miki matsala, za ki ci min mutunci. To ai dama kuɗi ba nawa ba ne, ba kuma hakkina ba ne. Inda kika kawo kuɗinki, haka zan kai miki kuɗinki har cikin gidanki, ba ma sai kin zo ba. Dan adam kenan, kayan Allah.
In ma dai da rabin fucika ne, ai dai Hajiya Ladi na kawo miki kuɗin dashi ne ko? Kuma ɗauka na ya zo. Don haka ki kundige ki bani. Ni dai abin da zan gaya miki, ni ba ruwana da wani bakon bosho ko wani bakon soɓo ko menene, ni dai na gaya miki zan baki kwana 2. In kwana 2 ya wuce na ji ban ji ki ba, zan zo. Kuma in na zo ki kundige kuɗi na ki bani. In baki bani ba, duk abin da na miki ke kika
Na ji, na ji, dan Allah kake ishe ni. Ni ki tashi ki bani waje, ki tafi ki bani waje, ki ban da abin da ya dame ni. Kuɗin ki in ban ka miki ba, duk abin da kike ga dama ki mun. Ki tashi ki je kawai.
Ko baki ce in je ba, daman zan je. Ni da kuɗi na kwana 2 a kawo min.
Zan kawo miki a gidanki in Allah ya yarda. Ai ni ba zan ga wannan cin mutuncin ba.
Ni dai ina jin ki, ina karɓa, ina nan ina jira. Ina jira. A mulmulo kuɗi na a bani, ban tunanin bananin ba za ta ci ni ba. A mulmulo a bani kuɗi na, ni shi ne kawai, kan dawo ba kuɗi.
Dan adam. Dan adam. Kuɗin da ke tara da kaɗan kaɗan, ba cin yau ba na gobe, na taimake ta na sa ta a dace, shine za ta ci mun mutunci? Ai duk garin nan ba wanda zai ci mun mutunci. Tunda Allah bai tona mun asiri ba, ai ba wani ɗan adam da zai tona mun asiri. Ya Rasulillahi, Hajiya Ladi mai dace.
Bakon bosho idan lamari nasa sai ya yi ƙarya.
Amma dai Allah ya tsine wannan bako.
Bakon bosho.
Kaga tsinannen yaro zai sa ni a masifa. Allah ka kawo mun mafita. Ikon Allah. Na shiga uku ya Hajiya Ladi mai dace.
Ina jin ki, baby nice.
Mu nan da kake ganin mu dukkan mu ba mu da problem, ko da dukkan mu kullum za ka yi soyayya, mu ba matsalar.
Allah baby.
Allah.
A to ai ni is true, ina son mace irin ki. Ina son macen da za ta bani freedom. Ni mutum ne mai son freedom. A bani dama in sake in wala.
Mu dai kawai abin da muka fi so, mun fi son namiji mai haka.
To ai ba matsala.
In za ka sake mana aljihu, ba mu da matsala da kai, duk abin da kake so za mu yi maka.
To ni ba matsala ta bace. Ni akan in faranta ma mata. Na yadda ni fa in mutu kukura.
Dan hannu ne tafiya ne da kai za a yi.
It's true. It's true. Ni kuma akan faranta muku. Na yadda ina hannun hukuma, ku kuma kuna free.
Amma gaskiya.
Ka san mu a rayuwarmu ba ma son zaman gida. Saboda mutum in ya zauna zafi ya ishe shi. Kullum muna irin wuraren nan, a irin wuraren nan muke yawo. Na ga alamun kai ɗan hannu ne.
To an ba a fitowa irin nan wajen kai kullum daɗa kullewa yake.
Rashin mutum zai zauna kan teku.
Ina gode da Allah ya sa kuka fara nuna min wannan wajen. Ai da ni ban san da shi ba, ina can fa loko ba. Allah ana ce London boy, sai kuma ana aka ga ana London loko. Ba damuwa. Kuma duk wanda take da buƙata ke kin gani fa ana zuwa ma a ba da jinginan kai da sai in je in ba da jinginan kai na karɓi kuɗin in ba ku je ku yi buƙatar ku ni kuma. Yadda kuka samu ku kuma kuna zo ku fanshe ni.
A wannan harka za ta tafi.
Allah. To dan haka kar ku ji komai, duk wanda take da matsala ko ni da ita ne ta same ni ta gaya min. Duk inda kuɗi yake ko da ba ni da shi zan shiga in fita in fara.
Ina mutanen nan ne da muka yi oda na ji shiru.
Kana ji an gama abincin nan a kawo musu nan yawan ne ke so.
A ni na ce musu wannan nake so.
Kidney?
Chips nake so da
Chips ko? Ke kuma me? Kin gaya musu? Ke kuma me kin gaya musu? Ni kuma a rayuwa ina son fish.
Fish.
Ina son fish.
Allah.
Allah. To ba da.
Ban fiye so ina cin kayan masu.
Eh, kin fi son fruit.
Na fi son fruit, shi yasa kaga da daddare ma shi zan ci. In na ɗan ci chips ɗin nan shi kenan.
Ai ko ina nan ko bana nan kuka zo nan ku je ku ga manaja ɗin ku ƙara. Ku karɓi duk abin da kuke so. Allah ba ku da matsala.
Tunda dai haka ne. Allah ya yarda. Ke za ka
Allah za a saki jiki da ni. Ako? Baby nice. Ko?
Bakon bosho lamari nasa sai ya yi ha'inci. Bakon bosho ne shi.
Sannu da zuwa.
Ina wuni?
Ina wuni?
Ya ƙalau gajiya.
Alhamdulillah, ya gida.
Lafiya ƙalau. Yauwa dai Anty Rabi, na zo karɓan ajiyan nan da muka baki. To za mu kai mai ɗinki, shine na ce bari mu zo mu karɓa.
Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baki san tashin hankalin da ya faru da mu ba?
Kamar ya?
To baƙon da muka ga baki ɗaya ya tattara kaya ya gudu da su, hatta na ni ma bai bari ba.
Kai. Gaskiya ni ban san wannan ba. Kina ina ya shiga ɗakin ki baki sani ba?
To ya je ya ciyo a waje, barantana mu da muke cikin gida tare da shi?
Gaskiya ne. Ni gaskiya ban yarda ba, kawai ki je ki kawo min kaya.
A wani yanzu tsakanina da ke dan na ɓatar miki da kaya sai na biya ki kayan kuma da ba ma ɓata suka yi ba kwashewa aka yi sai na biya ki nufin ki?
Ai kuwa ba zan yi haƙuri ba, ni dai na baki wani lokaci zan dawo in zo in karɓa kayana.
Yayi.
Kin ga dai tafiya ta.
Ki gaida gida, ni ma kaddara ce ba a san raina ta same.
Alhaji ɗan Haru Haru.
Na amu lafiya.
Ina gajiya?
Lafiya alhamdulillah.
Ya gida?
Lafiya na fa.
To masha Allah. Lafiya dai na ganka nan ƙofar gidan kana ta ɗan zirga-zirga haka.
Eh, ai ka san ɗan gidan nan, ɗan uwan Bosho ɗin nan. Eh, la kula kuma?
Eh.
Eh, ai ka san ya karɓi rancen kuɗi na.
Eh.
Eh wallahi, kuma sai na samu labarin an ce ya gudu. To shine na zo in samu Bosho. Eh, in masa bayani ya ɗauki kuɗi na ya bani a matsayinsa na ɗan uwansa. Eh, ka je da aka yi.
Ɗan Haru Haru, wanda abunka a kura da shan bugu kuma gari da ƙwace kuɗi.
A ƙwarai kuwa, a ɗan uwansa ne.
To ɗan uwansa ya san sanda ka bashi?
Bai sani ba, amma tunda ɗan uwansa ne ya zama dole shi zai biya kuɗin nan.
Bai zama dole ba. In ya san ya karɓa, inda shi aka je gurinka aka karɓa, da sa hannunsa ya karɓa a cikin littafinka, shikenan sai ka zo gurinsa ka karɓa.
Shikenan. Alhaji Ɗantala.
Alhaji ɗan Haru Haru.
Tunda ka zo nan layin.
Eh.
To na fahimci kun yi magana da Bosho.
To.
Kun san an karɓa min kuɗi. To tunda kun zo da wannan munafurcin, to zan je ga hukuma. Idan na je ga hukuma, ka hana shi ya bani kuɗi na.
To. To ai hukuma ba jahila ba ce.
Eh, kuma hukuma ba ta da san rai.
Eh, gaskiya ne. Ka kai ga hukumar.
Kai, eh, saboda haka idan mun je ga hukuma suka ce Bosho biya, kai ka ce ba zai biya ba.
Ha kawai wani ya ci bashi kuma ka zo ka ce zaka biya kuɗi, wani ya biya ka kuɗi. Ai shirme ma kenan. Dan Haru Haru, ashe da mun ina ganin ka kana da hankali, ashe baka da hankali. Haba.
Salamu alaikum.
Gida, ka san wannan baiwar Allah?
Eh, na san ta.
Menene tsakaninku da ita?
Kawai muna gaisawa da ita kurum.
Ba wani gaisa da muke yi. Kuɗin da shi ɗan uwansa ya cinye mun. Na zo na gidansa na gaya masa cikin lumana, ya ci mun mutunci. Shine na ce ai in ya ci mun mutunci, ai ku ba zai ci wa jami'an tsaro mutunci.
Wannan bawan Allah da take magana a kansa, dangin uwa da na uba ba abin da ya haɗa da shi. Dan gudun hijira ne sai ya ce in taimaka masa, nace to ga guri nan ka dinga ka wannan.
Da hannunsa ya kashi ƙofar gidana. Ya ce gashi nan wannan ɗan uwansa ne, ɗan wan babansa ne. Saboda haka in sa shi a dashi yana sana'a zai samu kuɗi.
Mai gida dakata. Kar mu ja da yawa. Already ta je ta yi mana report. Abin da ya faru yana kunnen mu kuma an rubuta komai. Amma kuna ji ana sanarwa a gidan rediyo da mujallai a daina karɓan mutumin da ba a san shi ba. Ka zo ka karɓe shi, yanzu gashi ya aikata aika aika.
Yallaɓai, har da batun waya ta.
Ka ji ranka ya daɗe?
Yawa. Wa, kin taɓa gani na?
Kai kace dan uwanka ne.
Bakon bosho ne shi.
Wanda billahi lazi a gaban 'yan sanda ne. Ke ki je ki tambaya lokacin NEPU da NPC na kashe mutum ya fi 100. Kike zaki so ki saba ke.
Shut up, my friend.
Wari ku sai su da laifi dora mun.
Ashe
wannan ta dora mun laifi. Na yadda. Ke kuma ki zo ki dora mun ke.
I say shut up, shut up.
Kai, shut up.
Sa kofur ya fara murmursar ka daga nan. Ashe kai laifukan naka suna da yawa. Kofur.
Yes sir.
Ki samu kesa. Ba move, my friend. Move. Move. Ah.
Am kana ji na?
Eh.
Wallahi kwana biyu ne gaba ɗaya ba ni da kuɗi, shi yasa nake.
Hakin sa na yi wata ƴar budurwar dariya. To baby, kina da ni har wata matsala ta kuɗi za ta taso miki ba ki same ni kin gaya min ba, kuma gashi kullum sai mun jima muna chatting da ke.
Tunanin kanka bai zo
Kai. To kar ki ji komai, ba ki da matsala. Ni dama kamar yadda na gaya miki, duk wanda take da matsala a cikin ku to ta gaya min. Kar ki ji komai, sai dai kin san yanzu na daina yawo da cash baby. Amma yanzu ga ɗan raguwar canji na. Kina ji? Ki ɗan fara amfani da su. Allah ba shi in ba su ishe ki ba, yanda za a yi sai ki min magana sai a miki transfer. Ew. To ko menene? Na ga fa kamar kin fara kishi.
Wallahi tallahi ai ba ma kishi ba, ɗazu yanda ka san na kurma ihu haka nake.
Allah baby.
Har fa daga na nuna maka yadda zan yi soyayya da za ka iya soyayya da gaskiya ni yanzu na fara.
Allah. Kin san shi su a hankali yake shiga a miki da wani mawaƙi. So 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 ya fi tsuma sai ka taɓa ka gane. Baby, to kin san me za a yi? Tunda dai mun yi maganar sirri. Koma ciki. Baby na. Don haka ba ki da matsala. Su kansu kin yi kyan kai da kika samu. Kare ni. Muka yi maganar mu kika gaya min damuwa. Ina so man Allah ya sa hali yayi an samu kuɗi in mana biza.
Allah.
Tafi Indonesia.
Eh?
To kake ji komai baby, mu koma.
To bari
Kuma fa ke ma ki ja baki. Tunda su ma lokacin da suke zagayowa su gaya min damuwar su.
Wai musu kake?
Amma ba kamar yadda nake ba.
Bakon bosho ne shi.
Abokina, ashe baƙon da mutumin ya sauka a gidansa har ya kwana ma bai san shi ba.
Wai ni wa kake bani labari?
Bosho mana.
Bosho kuma?
Yi mana.
To.
Ya ba wa mutum masauki ya zo ya yi habzi da kuɗin mutane. Ya ci kuɗin wannan, ya ci kuɗin wannan, gashi mutum yanzu an neme shi an rasa.
Ina sani ai biri yayi kama da mutum. Ai tun a baya nake so in maka maganar ka dinga kiyayewa da bawan Allah nan. Ni na san wannan abun ba gaskiya saboda wani fannin idan kai magana ne sai a ce munafunci. To amma kaga yanzu ai Allah ya bayyana gaskiya, bas gaskiya ta nuna kanta.
To duk a tunanina lokacin da mutumin nan ya zo shaƙiƙinsa ne. Ba abin da ya sa saboda yana zuwa da ya ce Bosho yake. Kawai sai na ga an nuna mai ya shige. Tunanin ya ɗan uwansa ne na ce.
Ka ji ba abin da bawan Allah nan ya aikata.
To gashi nan ya zo ya ci kuɗin mutane, ya ci kuɗin wannan, ya ci kuɗin wannan, ya ƙara gaba. Gashi nan shi yanzu police sun zo sun ƙara gaba da shi.
Ka san abin da yake damun mutanenmu? Kawai daga ganin mutum sai yarda, baka san daga ina yake ba, baka san wane ne shi ba, haka kawai sai ka yarda da dole mu dinga samun kanmu a cikin matsaloli.
To yanzu ka san me ka ni? Gaskiya sai mun je mun baje.
Wai,
Bosho mana.
ni?
A'a.
Allah ya
Saboda me?
duk tsuntsun da ya sha ruwa, shi ruwa kan doka. Shi da ya je ya ɗauko dala ba gammo, to ya nemi wanda zai sauke masa.
Yanzu kana ganin ya dace a ce an kama shi muna gani ki zuwa mu je mu majaji.
To kuma lokacin da yake cafkan kuɗaɗensa yake mana wulaƙanci, waye ya hana shi?
Kar fa ka manta mutanen gari za su iya zagi mu. A ce an kama shi daɗi muka ji sa ba mu je mun majaji.
Ba abin da za a yi maka, ai mutanen unguwa sun san cewar ai ba abu mai kyau ya aikata ba. Dan ka je baka yi laifi ba. Me dan ka ki zuwa jana'izar ɗan giya? Ai ba laifi ba ne ba.
Sabida ka fa akwai lissafi. Ka kawo magana mai kyau. To ai ni da gani nake kamar za a zage mu.
Kawai wannan ba wani zagi, kamar wannan kamar abu addinance ba ka da wani laifi. Ba laifi kai ba. Shi ya ɗauko wahalar sai ya je ya kankare kayansa.
Gaskiya abin ya ban mamaki saboda ni da na saki ciki. Saboda duk a tunanina irin shaƙiƙinsa ya fa da fa na ga mutum ya shige gidansa.
Ba komai, ba komai, wahalarsa ce. Abin da za mu ce kawai nan sai dai mu ce Allah ya sauke mu kuma Allah ya kare mu.
To ni da dama babban abin da fito ne dama na ce to bara in zo in gaya ma saboda ka san irin halayen mutane. Yanzu sai a ce za a zage mu. Na ga yammacin nan yayi lokacin magariba ne bara in zo mu ƙarasa zan je zan ɗan samu shayi.
To shikenan. Shikenan.
Shikenan sai na shigo.
Shikenan. Shikenan rayuwa ta riga ta lalace.
Babu gaskiya, mutane sai dai a bazama riga a dinga ƙarya. Shi yasa yanzu gaba ɗaya babu gaskiya, ba birni babu ƙauye. Kowa wannan lamari kawai sai dai Allah ya gyara mana. Amma ya kamata a rayuwa mu dinga kiyayewa. Ya je ja rigimarsa. Shi ya je ya ja rigimarsa. Kawai in ba hauka ba, ya za a yi ka je ka sauƙi mutum a gidanka? Ni ko shagon gidana na bashi, barantana cikin gidana. Ai bai isa ba wallahi. Allah ya sauke dai. Allah ya kiyaye.
Ina jin ki.
Ni wallahi kuma gaya maka.
To me ne?
Wallahi dama baby na yi rashin kuɗi ne kuma ina da buƙatar su. Shi ne ce bari in same ka in gaya maka.
Ni kin ga wannan magana ne ma ya bani. Yanzu inda a cikin sauran abokaina ne. Ba da ni wallahi. Har me ya buƙatar ki?
To dama baby dai gaskiya bikin ƙawata za a yi. To kuma an fidda anko, ni ba ni da kuɗin da zan yi anko, shi ne ce bari in
Kike anko. Baki yi ba akan anko ne kike wannan damuwar taki. Me nawa ne buƙatar taki?
Take ne ba yawa.
Yanzu akan 20,000 ne har kike cewa kina cikin damuwa. Me amfani? Ni kin ganin nan fa dan ɗauki kuɗin ba ku ba komai ba ne. 20,000. Kada ku gani ina ma kashin kuɗi.
Da.
To ina fito da wasu wasu suna faɗi. Kwanaki da na tashi yin fitsari, fitsarin 3,000 ne. Yanzu ga shi wannan 20 ma da biyar ne. Biyar sai ki ba. Da ciko na ci.
Na gode baby. To haka kake ji da ni?
Ni ma haka.
To amma dai baby akwai fatan dai yadda kake so na yadda a baka yi wannan
Na ai ke ɗin kin fi kwanciya ma a babban birnin jihar zuciya. In maki na Faransa suka ce capital.
Ka ga ni ce kalar ka, ni na fi dacewa da kai ba su ba.
Ai ke ɗin Ke ɗin ta daban ce.
Ce kalar ka.
Ga ido. Maki nau'in suka ce ga siyu. Allah yana gaya miki.
Baby, baby.
A ai ki bari za ki ji daɗi sai Allah ya sa mu haɗu da ke a white shirt. Ni fa akan bajinta akwai lokacin da budurwata ta zo min da buƙata da sauransu da gidansu kayan abincinsu ya ƙare. Saboda ni ɗan gwani ne na gwanaye nake gaya miki. Kawai na je na sayar da ragon babata da tinkiyar, na ce ga kuɗin nan ki je ki biya buƙata. Aka zo ana ta wanda ya ɗauki akuyan nan, na ce a yi masa addu'a Allah shi shi. Can da na tuna mutuwa tana iya zuwa ko da wani lokaci. Sai na ce babu fa lokacin da ake jajen nan fa jajen nan wanda ya ɗauki tinkiyar nan da ragon nan.
Baby, baby.
Ah! To kar ki ji kuɗi duk lokacin da buƙatar ki ta taso ki gaya mu. Kuma ba sai kin magana a cikin ƙawarki.
Sun sa ido. Yanzu sai su sa mana ido.
Duk abin da ba za a yi don Allah ba.
Haba dan Allah dan Annabi baby, ka tafi ka bar ni shiru cikin dama, ka san halin da na shiga na rashin ka kuwa?
Baby kenan. To da farko dai haƙuri zan baki. Kin san sha'anin rayuwa akwai kare kai da iri-iri. Wato abin da yasa kika ji ni shiru, na tafi ziyara ne dangin mahaifina. Kuma gaskiya haƙurin da zan baki shine saboda matsalar network na so in sanar da ke kafin in tafi, amma gaskiya wayarki ba samu. Kuma da na tafi can ba sabis ɗin waya a garin, sai an tafi can in hau kan dutse. To kan dutsen ma na hau na bubbuga ban samu lambar ki.
Kai ka san ban san adadin son da nake maka ba sai wannan lokacin na san na yi zurfi a soyayyarka?
Yadda kika ganin fa yanzun nan zuwa na kenan. Domin jakata ma tana gun Malam Musa mai wankin hula. Na ce ba zan je gida ba ma sai na zo na ga lafiyar ki na ga ya kike.
Gaskiya na ji daɗi, yanzu to me labari?
To labari ai yana gurin ku domin ku kuke gari. Mu muna can karkara, in dai ba labarin kanya, magarya, gawo, rafi, waye da sauran abubuwa na ƙauye ba mu me muka sani. Kuma dama a shekara nakan ware wani lokaci in tafi dangin mahaifina in je in yi musu ziyara ta sada zumunci. Kuma aƙalla nakan kai kamar makonni 2 zuwa 3 muna gaisawa da 'yan uwa, yara da manya, kowane gida na 'yan uwa a zaga a gaggaisa. Wannan shine dalili. Saboda haka ina amfani da wannan dama a wannan gaɓa na baki haƙuri baby.
To ai ni ka san yanzu labari na babban buri na buƙata ta kawai in ga ranar bikin mu.
Baby kenan. To me yake ci na baka na zuba? Ai kin san duk nisan gona ai akwai kunyar ƙarshe. Mu jira lokaci kawai za a yi.
Eh, haka ne ka. To Allah ya nuna mana lokaci.
Ai yadda kike ji ɗin nan a cikin zuciyarki, to.
To ki raɓanya shi sau uku. Ni ma ina haka nake ji a zuciyata, wataƙila na fi ki dauriya ne shi yasa ni ban yi raki ba.
To godiya nake, Allah ya saka da alkhairi.
Saboda haka yanzu zan je gida an yi wanka haka in huta. A gaida mutan gida.
Za su je.
Zan aiko miki da tsaraba ki.
Na gode, bye bye.
Eh to bye.
Ina ne?
Dakata Jamila. Ba gaisuwa ce ta kawo ni ba. Jamila, kin bani mamaki Jamila. Yanzu haka muka yi da ke.
Mene kuma?
To gaskiya ba zan ɓoye miki ba, daga yau sai yau ni babu ni babu ki. Kuma ina son ki sani, daga yau sai yau alƙawarin auren da muka yi babu shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru?
Jamila, kin ban mamaki. Ya kamar me ya faru Jamila? Me ban sani ba? Jamila, tarbiyyar da aka san ki da ita yanzu kin canja. Jamila, yau kina wancan join, gobe kina wancan join. Kar ki manta fa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ka zaba wa ƴaƴanka uwa ta gari. Jamila, ya za a in zo in aure ki mu zauna a haka? Ko ina a waya, social media, ko ina ki ake gani Jamila. To bari ki ji gaya miki, ki faɗa musu a dan da kayana ba na yin auren, na fasa.
Don girman Allah ka yi haƙuri,
Dakata Jamila. Ba abin da za ki gaya min Jamila. Kawai.
Jamilu! Jamilu!
To kamar yadda yarjejeniya ta gabata kan biyan wannan kuɗi, na zo ne domin a biya wannan kuɗi, kuma ina mai ƙara baki haƙuri, ki yi haƙuri akan abin da ya faru.
Ba komai. Inda aka biya kuɗi zance ai ya ƙare.
Wannan kuɗi za a biya shi yanzu ba da ɓata lokaci ba.
To alhamdulillah.
Sannan kuma ina mai ƙara baki haƙuri, ki yi haƙuri akan abubuwan da suka faru.
Wallahi ba komai. Shi kuma in halinsa ne gobe ba sai ya ƙara ba. Ya ce mun wai ɗan wan babansa ne. In yi ƙoƙari don Allah in ba shi kuɗi ya samu ya jajali ya zo ya fara sana'a. Na ce an bosho, ya ce mun Allah hajiya ba za a yi miki haka ba. Na ce to ba matsala. Na ɗau dashin na bashi, shine ya kama hanya ya gudu. Da na je na tambaye shi ya ce wai bai san zance ba, bai san daga inda ya fito ba.
Ai wannan magana ba haka take ba, ai ba dangin iya ba na baba.
Ba dangin inda ba dan iska ne kurun wallahi tallahi.
Kawai son zuciya ne irin na ɗan adam da kwaɗayi. To dama ƙarshen kwaɗayi kenan mutum ya zo ya sa ka a wata musiba.
Haka ne.
Saboda haka shi yanzu idan halinsa ne gaba sai ya ƙara, amma wanda kike magana a kai wanda ya sa shi a wannan masifa babu abin da ya haɗa su, ba dangin iya bare na baba.
Oh!
Kawai son zuciya ce. Yawa, saboda haka in ya ga dama gaba kuma sai ya ƙara.
Ina ni. Ai wallahi bosho ka cucan. Faɗuwar gaban da na riƙa yi ka cuce da zuriyar da mutane suke mini.
Alaba.
Amma yanzu magana ta riga ta wuce tunda dai za a biya kuɗin nan.
A yawa. Yanzu sai ki ba da account number ɗin so sai a tura.
To, zero guda huɗu. Ba matsala.
Za ki yi naman 20,000.
Baby kenan. Baby, baby nawa. To bari in barki dai a nan, ko ba haka ba? Ba wai dan na gaji da ganin ki ba. Ke ma na san ba gajiya kika yi da gani. To baby, kin dai ga waje ko?
A'a, na ga waje.
Don haka duk lokacin da kika ji kin kwaɗa kira baki same ni ba, kika ji waya ta ɗab a kashe take. To
Ni ka san dama babban baƙin ciki na, na kira wayanka na ji a kashe, kuma na duba ka a chatting na ga ban ganka ba sai in ji raina ya ɓaci.
A wayata ni ba kashewa nike ba. Wayata a buɗe nike barinta. 24 hours take muke na bature. Eh, awa 24 nike barin wayata. Kina kira sai dai matsala irin ta network. Kin san in aka ce ba service sai network waya ba za ta shigo ba. Aka ce kuma ga service ba network waya ba za ta shigo. Ba ke kaɗai ba, ni kaina in na duba ki a chatting na ga gashi lokacin da kika sauka ko in kin ɗauki dogon lokaci da sauka kuma tun daga date kaza baki sake hawa ba, sai in ji zuciyata tana neman ta buga. Duk da dai Allah ya sa jini na gurfa ne. Baby. To baby, me labari?
A'a, labari yana gurinka.
Ba wata matsala.
A'a, ba ni da matsalan komai.
To in ma da matsala kina ganin ke ba za ki gaya min ido da ido ba. Kina ji? Ko a chatting ne sai ki gaya min. Ni ba wata matsala ba ce. Ni dan in hidinta muku ni ba komai ba ne a waje. A'a, ai da kai da kaya duka mallakan wuya. Bare kuma ni da ke ai duk the same thing.
To shikenan, ba damuwa.
Yawwa, ba matsala.
Shikenan.
Eh, ya kamata ban san abin da zan yi ko? Eh, kin san ai rayuwar ce shi kansa duniya. Taɓa kiɗi ne taɓa karatu. Ga wannan yawa baby ta ɗan sa cat.
Haka ne dai.
To ba damuwa.
Sai yaushe kenan?
A'a, tunda yanzu na ga waje, ai ko da yaushe zan iya zuwa.
Yauwa baby na. Kin gane kenan exactly. To ba komi. Sai mun yi magana.
Ok, to shi kenan.
Ni fa ban gaji da ganin ki ba baby. Kin ga dai duk da kashin ga yanda suka zama dai, to ba ga wannan nan ki dan matsa.
A'a, ba damuwa shi ma ba Bye.
Bye.
Shikenan, shikenan.
Yanzu Jamila akan wannan abin ne yasa ya fasa maganar auren.
Wallahi ke dai bari ƙawata. Duk abin da muke yi, mu mun zata shine cinyewa, shine wayewa. Ba mu san ashe cutar kanmu muke yi ba. Yanzu duk wani yawon jirgin da muke yi, ashe ana mana bidiyo, ana hotunan mu ma, ana yaɗa wa duniya, mu ba mu san ma ana yi ba.
Eh? Hotuna fa kika ce. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan abin ya kamata ya zama izina a kanmu. Ya kamata mu tuba mu koma ga Allah.
Ani ya riga ma da ya zama izina a gare ni. Ni na riga da na aje duk wani abun nan da nake yi. Allah Ubangiji ya ƙara ganar da waɗanda ba su gane ba su ma su shiryu su daina wannan harkar.
Allah ya sa hakan ya zama silar shiryar mu.
Ban taɓa tunanin wannan abun da muke yi zai taɓa aurena ba. Sai ga shi. Wannan abun ya yi sanadiyyar.
Mai gida.
Ya aka ya garin kwana biyu?
Wallahi tallahi.
Ka yi
Ka yi shar da kai abinka.
Kai da gaba ɗaya da ka samu dama sai aka neme ka aka rasa.
Kai dai bari kawai.
Ya mai labari, ya garin ne?
Ai labari kam akwai shi.
Ke faruwa?
Ka san ta'asar da Bosho yayi ta wannan ɗan adam ɗin da ya kawo gidansa ya ajiye aka kama shi, to Allah ya taimake shi ƙaninsa ya je ya fito da shi.
Kana nufin yanzu duk abin da ake bin Bosho ƙaninsa ya zo ya biya, Bosho ya yi fure.
Shi ya dinga shige da fice, ya dinga biyan kuɗin. Ya biya wannan, ya biya wannan, Allah ya taimake shi da aka yi handu over da ma'aikata ya fita.
Kaga illar abin da ake faɗa wa mutum a rayuwa kenan. In aka ce ana faɗa ma gaskiya ka ka ɗauka. Yanzu irin yadda muka dinga faɗa ma gaskiya a baya da ya ɗauka na haƙura da irin hali halayya ta huru-huru ɗin nan da hauma-hauma. Wannan kuɗin da ƙaninsa ya zo ya kakkashe a harkar biyan mutane da belinsa da aka yi. Ya kake gani zuwa nan da ya ce ɗaukar kuɗin nan aka yi aka haɗa aka ba shi jari?
Ai ba haka ba ne ba. Ai shi wani abun sai an dama ake sha, wanda bai ji bari ban ja ba wushi. Ya ji hoho, yanzu ba gashi ya ɗanɗana ya ji ba. Gaba ai ba zai sake ba, gwanda da aka yi masa haka. Shi isa ka ji na ce maka ni fa ba zan je jaje ba lokacin da ka ce mu je ɗin nan. Ba za ni ba, gwanda da ya ɗanɗana hakan.
To, maganar ka haka ce, haka take. Gaskiya ni babban abin da yake ban mamaki shine cewa ina mamaki in ga mutum da kamala da ingancinsa amma yana da zalama. Ka san zalama babu halin da bata jefa ɗan adam a ciki. Akwai wani labari da malamin yake gaya mana, yake cewa idan mutum ya fiye zalama wallahi duk zafin taliya baya jin zafinta. Sai kun kasa zira hannu shi sai ya zira hannunsa.
Haka ne. Wai ka san abin da ya haifar da wannan abun?
A'a, ban sani.
Zalama ce.
Gaskiya ne.
To gwanda da ya ɗanɗana gaba ya ƙara ai. Yanzu abin da nake so da kai, tunda hakan ta riga ta faru, mu ɗunguma mu je mu masa jaje.
Wa? Ni? Wallahi ni ma ba za ni ba.
Ba za ka ba?
Ai duk abin da ka shuka shi za ka girba. Ba za ka shuka duma ka zo ka ɗauki kabewa ba.
Haka yake.
Wannan abin da ake kira lesson kenan. Ai kai shi gidan gyaran hali da aka yi ba don komai aka kai shi face ya fahimci kurakuran da ya aikata a baya.
To shi kenan. Allah ya shirye shi, Allah ya sa ya gyara kenan.
Shi kenan abin da za mu yi magana.
Bari an je gida ni yanzu.
Ni yanzu ai an daina tsorata ni da furfura. Sai mun haɗu.
Gashi. Siya na ga haka.
To ai dama asara na rage miki, ba ni da kuɗin da zan iya biya.
To wai waɗannan kuɗin ma ba za su isa na siyi atamfofin da muka kawo miki ba.
To waɗannan ma ɗin kin san da yadda aka yi aka samo su? Wasu daga cikin kayan ɗaki na na ɗaga na siyar, dama kuma ai ba biyan ki zan ba, asara zan rage miki.
Sha. Kamariya.
Daga wannan ba za mu ƙara kawo miki ajiyan kayan mu ba.
Kar ku kawo, ni ma kun rage min aiki. Kada Allah ya sa.
Ungo, irga sun cika?
Kuɗi sun cika cas.
Ai dama na ce kuɗinki ba za su yi ciwon kai ba. To ga kuɗin mutane nan na haɗa na baki. Saura na ranar zubi ki ki kawowa.
Abin da ba a yi a farko ba yanzu za a yi a ƙarshe ne, ai ba za ta yi ba. Ba za a yi ba.
Ke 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 dawo ba ni karan dashin.
Ok, na shafa a manta. Gashi 2,000 ne dama.
Wa alaiki salam. Baby.
Malam Nasir.
Baby na gajiya.
Ya kalau ya hanya.
To hanya dai ba daɗi. Yawwa.
Nasir, wani tambaye ka wani abu mana. Anya ka kana hango abin da nake hangowa kuwa, yanda soyayyar mu take cika take tumbatsa.
Baby kenan. Wai ke sai yanzu kika hango? Ai ni tuni na je gurin na wuce ha tun asubahin fari.
Au, ashe ma ka sani. Okay, dama an ce tunanin yaro da na babba ba ɗaya ba ne ba.
Wannan haka yake.
Amma ka san fa mu ma mata fa akwai masu zurfin tunani, masu hangen nesa sosai, kuma ka san ina ɗaya daga cikinsu.
Baby kin bani dariya. Wannan irin yaban kai haka? To ki bari in yabe ki mana. Ha? Ni dai abin da na sani, abin da babba ya hango yaro ko ya hau rimi ba zai hango shi ba. Kuma da yawa daga cikin mata tunaninsa rarrauna ne. Ma'ana gajere ne ba ya iya hango nesa. Amma ke kin ji saboda tsabar son kai kin ce wai ke kira daga cikin masu zurfafa tunani.
Gaskiya ya kamata a ce ka turo manya gida sun yi maganar auren mu. Saboda soyayyar mu kullum ci gaba take, love love, haba dan Allah.
Wai me kike ci na baka na zuba ne? Idan ba mu zauna mun yi soyayya ya nuna lugub ba, so kike yanzu mu je mu rayuwar aure muna samun matsala? Ina cewa mai koma mahuci kina kai baka da hannu, kai mu ruwa ban ɗaki kai baka da ƙafa. Da irin waɗannan abubuwa rashin luguguyta soyayya ne ta lugugutu shi yake kawo irin wannan a fahimci juna. Ha?
Kullum haka kake faɗa, to wata rana a bari ya huce shi yake kawo rabon wani.
Baby, ni dai na san cewa insha Allahu ni da ke ma'auratan juna ne. Kar ki wani shakku a ce wani ko ya huce. Ni ko ya huce din ma ina so zan ɗiba haka.
Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi.
Amin ya rabbi. San komai na Allah yana da iyaka. Mutum na tasa Allah na tasa, to ta Allah ita ce tabbatacciya. Kuma sai lokacin abu yayi dole za a yi shi da ka so da a yi. Haka ne? To mu yi addu'a.
Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi.
Amin. To shikenan baby.
Shikenan, nagode.
To sai mun yi magana.
Allah ya tsare.
Ina jin ka.
Hajiya Ladi, ina ta jin labari na dashin nan da ake ta yi.
Yawwa.
Shi yasa na ce to bari in garzayo ni ma dashi na a saka ni a cikin dashi.
Eh. A a a.
Ni ma
Yaro kama karo. Dashi da maza. Tunda suka sha ni na warke. Shi ke nan na daina dashi da maza. Dashi na daga mace sai mace. Ba zan ji a yi min sakiyar da ba ruwa ba. Haka kawai na ba da dashi aka zo aka cuce ni. Ai, dashi da maza.
Ai ba duka ne aka taru aka zama.
Kwankwasa zan yi in gane mutumin kirki? Ni dai na ce na daina. Wannan abu abin da zan ƙaru tun da ka ji na daina kawai na daina ba zan yi ba.
Amma dai Hajiya Ladi, ni ban ji daɗin wannan abu.
To wai dole ne? Ka je ka nemi wata ku yi dashin mana. Ko sai ni ce za mu yi dashi da kai. Wannan alama fa ta cuta kenan. Ba zan yi ba. A'a, ina dalili? Za ka sa ni dole ne? Da Allah gafara fita. Tafi da Allah. Ai maciji ya sare ka idan ka ga igiya haka ko tsumma ai sai ka ce shi ne. Balle kai kana da kaman ma mutumin da zai cuce.
Me za ka ce? Ba zan ba.
Gaya mana. Wallahi ni ban san ma me yake faruwa. Dan da zaran na fara samun kuɗi shikenan, sai ka ga gabaki ɗaya kuɗin yanzu ni dai na san yanzu kuɗaɗen nan ba za su kai min yamma. Amma ta taimaka ta karɓi kuɗin ba komai, bari in je. Kuma fa yar damfara ce duk da take wannan.
Ai ƙawata na ji daɗin wannan shawaran da kika bani.
In dai kin ji na gaya miki, mutum in dai da gaske yake yi ya fito. In ko ba da gaske yake ba ya matsa wani ya shigo don kar ya ɓata miki lokaci. Abun nan ga su nan, tunda ba masoyan kika rasa ba.
Gaskiya. Ke dai ki gani ne.
To,
Na ji daɗi sosai, Allah ya saka da alkhairi. Shi yasa aka ce mutum mai neman shawara aikinsa baya taɓa lalacewa.
Ni dai na gaya miki, in dai kin yi amfani da magana ta shi kenan.
Na gode. Amfani sosai.
Ni na tafi sai an jima.
To shikenan, ki gaida gida.
Gida.
Sai an jima, na gode. Amfani da shi kuwa.
Ranki ya daɗe.
Sannu da zuwa baby.
Yawwa, gari ya jin daɗi.
Ya hanya?
Wala lafiya ƙalau.
Ina fatan dai baka sha wahala garin zana gidanmu ba.
A haba. Ai tun da kika mun kwatance da wannan makarantar. Ina tahowa can daidai can gurin sai na ga wasu matasa. Sai nake tambaye su. Sai suka yi mun kwatance suka ce ina shigowa layin nan zan ga wani gida da tsuntsaye suna ta wannan, nace ye. Wanzu dan Allah na tsuntsayen ba su hana ku bacci?
A'a, ba sa damun mu. Dan ni gaskiya har daɗi ma ike mun kukan nasu. Don wani sa'ilin ma ina cikin tunani haka in na zo na zauna ina sauraron su ina jin daɗi sosai.
Kun san an ce abin fa sabo ne fa. To yanzu ya gari dai ya jin daɗi.
Wallahi baby lafiya.
Wallahi kin san tun daga da muka haɗu da ke sai na ji so da ƙaunarki kullum daɗa lulluɓe nake a cikin zuciyata.
Baby ai mun yi anko kenan. Ni fa ko bacci na kwanta ina mafarkin ka. Haka kurin ma idan ina zaune tunanin ka nake yi.
Anya na magana take ko da gaske ne?
Wallahi baby a cikin zuciyata.
To ni dai kin ga dai zan je in tafi, na ga dai yamma ta yi. So nake zan je ma wannan motar ta in je in ba da ta wajen kawo shi a ɗaure min ita.
Haba baby, ya daga zuwanka kuma ka ce za ka tafi?
A'a, kar ki wani damu, ba na zo na ga gida ba.
To gaskiya kawai dai zan baka ka tafi ne saboda ka ce za ka yi mota ka kawo shi, amma gaskiya ba wai don ina so ba.
To ni dai ki kula min da kanki.
Okay, bye bye.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Baby. Ya na ga kina wani ɗaɗɗauke min kai ne, me yake faruwa ne?
Nasir kenan. Me yake faruwa? Duk abin da yake faruwa ai silanka ne, dalilinka ne duk abin da ya faru.
To, da na yi me?
O da kai me kake tambaya na? Abin da yake faruwa baka ma san me ba sai na faɗa maka? Ka turo ka turo a yi maganan auren mu amma ka ki, sannan kuma kana tambaya na da kai me?
Kai, baby, kina da gajen haƙuri. Ni fa nan da kike ji da gani fa akwai shirin da nake yi da ƙarfi na zan fito a zuwa yi abun nan. Me kike ci na baka na zuba ne?
Kyakkyawan shiri. Eh yayi. Wato na ma fuskanci ni fa ba karamar yarinya bace fa, na san me nake yi fa. Kana rena min hankali, kana min wasa da hankali na. Kai baka aure ni ba, kai baka bari na kula wani ba, kana ta yaudara ta wato ko? To wallahi tallahi ba da ni za a yi wannan abun ban gaya maka, na fi ƙarfin ka rena min hankali.
Wa ya gaya miki ba zan aure ki ba? Ya zaki a riba kira ki ci mu albasa? Eh? Ke bari fa ki jin gaya miki baby. Ki kwantar da hankalinki. Ita fa gaggawa fa ai daga shaiɗan ne. Kin ga da Allah tsaya ki da kin. To duk yadda aka yarinyar nan an shiga tsakanin mu da ita. Wannan yarinyar zuga ta aka kware ko bayan kanta ba ne. Amma
Sajan, abin da nake so da kai, kwankwasa mana ƙofar gida.
Yes sir. Eh. Okay sir.
Ƙara.
Na ji ba a yi magana.
Ƙara.
Baƙon Bosho.
Kai, anya ku akwai mutane a cikin gidan nan?
Sajan, ina tunani ba kowa a cikin nan gidan. Saboda idan ka kula sau uku kana kwankwasa babu wanda ya magana, ba a kuma zo an buɗe ba. Mutumin nan yana tunanin ya gudu kenan?
Wannan mutumin ba dai mun zo baya nan ba, duk inda ya fita ko duk inda ya yi a faɗin ƙasar nan sai shigo hannunmu. Muddin yana raye za mu kama shi mu kai shi ga station, sannan mu kai shi ga kotu.
Abin da nake so da kai, duk inda bakin lunguna suke da titi, nan za mu je mu vehicle patrol. Za mu cin masa da yardan Allah zai shigo hannu. Bai tsira ba, kar ya yi tunanin ya tsira.
Hakan ma yayi, mu je kawai.
Hey, you are under arrest. Ka motsa ne. Shut up, my friend. Rufe mana baki. Rufe mana baki. Dama an ce rana dubu na ɓarawo, rana ɗaya tak na mai kaya. Saboda haka baka da mafita yanzu. Kai kana nufin cewa ka gudu kenan ka tsira? Muna da gogewa mu jami'an 'yan sanda na Najeriya, mun samu horo akan duk wani mai laifi, duk inda ya shiga lungu da saƙo mu zaƙulo shi. Mun samu horo akan haka. Sajan, ja min shi.
Ka gama zille-zillen naka, ka faɗa kuma. Don haka daga nan tun da ka shigo hannunmu komai ka yi magana sai shi.
Ka daɗe kuma.
Duk inda mai laifi yake a faɗin duniya, ba ma a nan ba, za mu nemo shi. Ai ma ranka hannun me yake?
Allah ba ku ma
Ai ran da za mu yi ma shine kawai mu miƙa ka gaban oga. Sajan, miƙo min wannan jakar.
Tsarin nan. Wannan ba komi ba ne fa a ciki. Tsummo kara na ne. Allah, tsummo kara na ne.
Ba komai ku. Kai, ci samun kesa, sajan. Mun dangana da shi wajen oga daga can.
Tsarin nan ga ba gama yi ba da
Za ka ƙarasa a station.
Da zarar.